Sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Hukuncin Allah Ne, wanda marubuciya Rukiya Harun ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yau Litinin jirgin su Hassana ya tashi zuwa Najeriya, ƙasarmu ta gado. Sun sauka lafiya, ‘'yan uwa sun zo tararsu, sai waige-waige take don ganin yayarta Khadija, amma ba ta ga baƙuwar fuska a cikinsu ba. Mota uku aka yi domin rakiyarsu gidan Hajiya Umma. Hassana tambayar Khadija kawai take, Usaina dariya take ba ta. Wai ke baki san yarinya ba amma kin damu da ita. Sun shiga gidan Hajiya, ta yi murna sosai da ganin jikokin nata. Sannan aka ce a kira Khadija ta gaida su. Ta fito cikin nutsuwa inda suke ta dosa, zuwanta gurin ya daidai da shigowar Ambasada Sagir. Tsayawa cak ya yi yana nuna Khadija da hannu. Firdausi, me ya kawo ki Kaduna? Wa kika sani a nan ke da kike Borno? Har yanzu a tsaye yake yana mamakin yadda Firdausi ta zo Kaduna. Jiyo muryar matarsa ya tana magana, Abun Nur, dama ka san ta ne? Haba Ummu Nur, wai baki gane Firdausi ƙanwata ba? Autar Hajiyarmu? Tabbas sun yi kama, sai dai Firdausi ta fi wannan fari, sannan wannan ta fi Firdausi tsawo. In ji Hassana wato Ummu Nur. Abun Nur, wannan fa 'yar wanmu ce da nake faɗa muku ita a waya. Hasali ma ita daga Kano take kuma bata taɓa zuwa Borno ba. Ko Khadija? Ta ƙarasa maganar da tambaya, gani take kamar Ambasada Sagir zai ƙwace musu 'ya. Duk Anty Zainab ce ke magana. Khadija ce ta fara magana duk a ruɗe. Ni ba sunana Firdausi ba, sunana Khadija, sannan ban taɓa ganin ka ba sai yau. Don Allah ku taimake ni, kar ku sa ni cikin damuwa. Ta sa kuka mai ban tausayi kafin ki ce me Hajiya Hindatu da hanzari ta taho gurin jikarta. Daina kuka Dije. Idan kina yi ni ma kukan zan yi. Shiru ta yi domin tana matuƙar son kakar tata. Ana cikin haka ne Dr. Abdul ya yi sallama, gaida Umma ya yi da kuma surukansa. Sannan ya janye Ambasada don su fita su tattauna. Sun yi maganar sirri, ni ma na so na ji abin da za su faɗa amma ina. Sai suka koma magana da Larabci, na so ji. Ga shi ni kuma ban jin yaren, haka dole na haƙura na fece. Cikin gida kuwa kowa nan nan yake da Khadija, Hajiya Hindatu kuwa tambayar Khadija kawai take, me kike so ki ci a dafa miki? A dafa miki wancan, a dafa miki wannan. Su Bilkisu kuwa banda dariya babu abin da suke yi wa Hajiya Umma mai jika. Washegari jikin Hajiya Hindatu ya yi sauƙi kamar bata taɓa lalura ba. A yau ne take ba su ainihin tarihin mahaifinsu Malam Saifullah. Gaba ɗaya har zamanta gidan. Sai dai bata ba su labarin irin ƙiyayyar da su Lantana suka musu ba. Sun yi kuka da addu'ar Allah ya sa mahaifinsu na raye. Rana ba ta ƙarya. Yau ne ranar tafiya Kano ta Dabo tumbin giwa. Kano cibiyar kasuwanci mai dala da goron dutse, mai mata mai mota. Garin Sarki Sunusi na biyu. Mu muke da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ka ɗaukaka Kano da Najeriya gaba ɗaya. Airport aka kai su Khadija da Bilkisu, sai zare idanu suke, in ba a TV ba to ba su taɓa ganin jirgi ido da ido ba sai yau. An sha fama kafin su yarda su hau, wai su tsoro suke ji. Sai da Dr. Abdul ya zare musu ido sannan suka hau. Jirgi ya tashi, bai sauka a ko'ina ba sai tashar jirgin sama na Malam Aminu Kano. Ƙanin Dr. Abdul ne ya zo ya tafi da su zuwa gidansu, sabida babu wanda ya yi tunanin za su kwana a hotel. Tun daga gidan su Dakta sun iso gida. Ƙanin Dr. Abdul ne ya zo ya tafi da su zuwa gidansu, sabida babu wanda ya yi tunanin za su kwana a hotel. Tun daga gidan su Dakta sun iso gida, Umman su Bilkisu ta ji daɗi sosai da gano ‘'yan uwan Khadija, saboda yarinyar tausayi take ba ta. Su Hajiya Hindatu an ci an sha, sannan ta yi wa Umman Bilkisu godiya da riƙon da suka yi ma jikar tata abar santa. Bayan sallar isha'i su Ambasada suka shigo, aka ƙara gaisawa, sannan aka yanke shawarar gobe za su je gidan marayun domin tabbatar da komai. Washegari suka shirya don zuwa gidan marayun, Khadija ce mai nuna musu hanya saboda ita gida ne a wajenta. Sun iso gida, Khadija ta yi musu jagora zuwa ofis ɗin shugaban gidan marayun. Sun zo amma Hajiyar Aishar ba ta ƙaraso ba.
Sai da suka jira zuwan Hajiya can sai ga ta ta ƙaraso. Da zuwanta ta gane Khadija saboda tun da ran mahaifinta suna yawan kawo ziyara a gidan. Sannan ya kawo abin arziki. Hajiya Aisha ce ta fara magana, mai sunan Hajiya, yau ke ce a gidan namu? Na gan ki da baƙin fuska, Allah ya sa dai lafiya. Da yake haka kowa a gidan marayun da mai sunan Hajiya yake kiran Khadija. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya na faɗa muku Khadija ta ci sunan Hajiyar gidan marayun ta wancan lokacin, shi yasa suke kiranta da wannan suna. Malam Ali ne ya amsa mata da a'a, ba wata damuwa ba ce, alheri ne. Daga nan ta shiga ofis, ba a ɗauki lokaci ba ta buƙaci a kira su. A nan suka yanke hukunci akan wanda za su shiga cikin ofis ɗin. Malam Ali, wato mahaifin Dr. Abdul da Bilkisu, Hajiya Hindatu mahaifiyar Abubakar, wato kakar Khadija, Ambassador Sagir, wato mijin Hassana. Sai kuma Khadija, wato uwar gayyar. Waɗannan su ne suka yi jerin gwano zuwa ofis ɗin shugaban gidan marayun. Sun shiga sannan ta ba su izinin zama a kan kujerun da suka zagaye ofis ɗin. Sun ƙara gaisawa sannan ta tambaye su ko me ke tafe da su. Malam Ali ne ya shaida mata komai, bai ɓoye mata wani abu ba. Hajiya Aisha ta ji daɗi sosai da gano 'yan uwan Khadija. A nan ta ba wa masinjanta umarni da ya je wajen ajiye tsofaffin ajiya a binciko fayil ɗin Abubakar da matar shi. Da yake tun da Salamatu suka yi aure da Abubakar aka haɗa fayil ɗinsu waje ɗaya. Malam Tanimu dawowa ya da takardu da kuma ƙullin kayan da aka tsinci Abubakar da su, wanda Hindatu ta tafi ta bari. Hindatu na ganin kayan ta shaida su lallai Khadija jikarta ce ta jini. Yawwa Malam Tanimu, kayan sun cika kuma? Eh, sun cika ranki ya daɗe. Hajiya Aisha ce ta ɗauko hoton Abubakar lokacin yana ƙarami ɗan kimanin shekaru 11. Ta ba wa ambasada, shi ma kallon hoton ya yi sannan ya miƙa wa Malam Ali. Shi ma miƙa wa Hajiya Hindatu ya yi, tana kallon hoton ta fashe da kuka abin tausayi. Sannan ta fara magana, Allah sarki Abubakar, ashe haka ka sha gwagwarmayar rayuwa, Allah ya ji ƙanku gaba ɗaya. An ta ba ta haƙuri sannan ta samu ta yi shiru, sannan Hajiya Aisha ta ƙara ɗauko wani hoton ta fara magana. Yawwa, wannan hoton shi ne na mai ɗakin nasa. Alhaji, ga shi ku kalla ko kwa yi mata addu'a. Miƙa wa ambasada hoton ta yi, shi ma ya saka hannu ya karɓa. Hoton ya bi da idanu sannan ya miƙe tsaye yana faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma, dama kina raye tsawon wancan lokacin, muna tunanin kin mutu, ashe ko shekara ba ki yi da mutuwa ba. Allah kai ne Allah. Lallai wannan shi ne hukuncin Allah. Mun cire rai da ke, yanzu kuma mun samu kwatankwacin ki. Alhamdulillah. Gaba ɗaya kallon ambasada suke yi saboda maganganun shi abin dubawa ne. Tabbas duk yadda aka yi yana da masaniya akan marigayiya Salamatu. Wai shin mene ne alaƙar Salamatu da ambasada? Malam Ali ne yake tambayar ambasada. Alhaji Sagir, dama ka san Salamatu ne? To ka nutsu ka gaya mana, ka mana bayani yadda za mu gane. Ambasada Sagir duk da shekarunsa sai da ya saki kuka mai ban tausayi. Sannan ya fara magana kamar haka. Tabbas Salma ‘yar uwata ce, jinina ce. Ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya, ita ce take bi na. Lokacin mu biyu ne a wajen iyayenmu. Ku kalli wannan tabon, ya nuna goshinsa. Lokacin da muka yi hatsari ne ni da Salma da kuma Mahadi. Lokacin mun zo Kano bikin ‘yar abokin babanmu. Motar ta ƙone, mu kuma aka kai mu asibiti. Sai bayan mahaifina ya farfaɗo aka shaida mai motar ta ƙone. Bai damu ba saboda ya gode Allah da dukkanmu muke a raye. Sai daga baya ya ga babu Salma a cikinmu. Ko da aka je wajen ko tokarta babu saboda sati ɗaya kenan da faruwar hatsarin. Iyayena sun yi haƙurin rashin Salma domin lokacin ne ta fara shiga ransu sosai saboda tana da shekaru 4 ne kawai a duniya. Wannan dalilin ya sa ba a yi cigiyarta ba, duk danginmu suna ɗaukar Salma a matsayin matacciya, wanda a yanzu hatta iyayenta sun manta da ita. Haba, shi ya sa ina ganin Khadija na ga ta yi min kama da Firdausu, da Firdausu autarmu. Babu abin da ya raba kamanninsu sai tsayi da kuma hasken fata. Na ɗau alƙawari zan kula da ke Khadija kamar 'yar cikina, insha Allahu ba za ki kukan rashin iyaye ba. Duk gurin babu wanda bai yi kuka ba, lallai wannan shi ne hukuncin Allah. A lokacin da ya jarabce ka, to ka karɓa hannu biyu, idan ya baka to sai a gode mai. Lallai babu abin bautawa da gaskiya sai Allah.
A ƙofar ofis kuma su Hassana ne ke ƙoƙarin shigowa domin hankalinsu ya gama tashi sabida ƙarar koke-koken har waje ake ji. Wani abin mamaki, babu wanda yake ba wa ɗan uwansa haƙuri. Dakta, ka yi haƙuri kawai. Ba wai mun ƙi jin naka ba ne, amma gaskiya ni zan shiga saboda hankalina ya gama tashi. Banko ƙofar Usaina ta sai ga ta gabansu, su ma ragowar shigowa suka yi. Hassana ce ta fara magana cikin kuka, "Umma, kar ki damu, haka Allah yake ikonsa. Na san a yanzu an faɗa muku Khadija ba 'yar uwarmu ba ce. Kar ki damu kanki saboda ni kaina da kike gani a yanzu na fi son Khadija akan 'ya'yana, jin ta nake a cikin zuciyata." Tana shashsheƙar kuka sannan ta ci gaba da magana. "Hajiya, don girman Allah ki mana alfarma ki ba mu Khadija ta koma wajenmu a matsayin 'yar uwa, ko da zuciyarmu za ta yi sanyi." Duk gurin aka ƙara rushewa da wani kuka. Khadija ce ta taso ta rungume Anty Hassana suka yi ta kuka, ta sake ta ta rungume Anty Zainab ita ma suka yi ta kuka, sannan ta tafi gurin Anty Usaina, nan ma kuka suka yi. Juyawa ta yi da gudu ta faɗa jikin Ambasada, shi ma riƙe ta yi yana kukan. Su Dr. Abdul tsayawa suka yi da mamaki suna ganin cakwakiya, shi da ba muharraminta ba me ya kai su shiga jikin juna? Lallai akwai matsala. Hajiya Aisha ce ta fara magana cikin farin ciki. "Godiya ta tabbata da Ubangiji mai kowa mai komai, mai sauya lamari a lokacin da ya yi nufi. Lallai Allah maji roƙon bawansa ne, kun zo a kan batun mahaifinta. Sai ga shi kuma an samu dangin mahaifiyarta. Khadija, na taya ki farin ciki, Allah ya sanya miki albarka." Dukkansu suka amsa da amin, su Dr. Abdul kuwa sun kasa gane bayanin Hajiya Aisha. Ta lura da hakan shi yasa ta yi musu bayani yadda za su gane. Sun yi farin ciki sosai sannan aka ba su duk wani document na su Abubakar. Sannan Ambassador ya yi wa Hajiya Aisha kyauta ta bajinta. Ita ma ta ji daɗi sosai, sannan ne ta yi wa Khadija nasiha akan duk inda ta ga mutum kar ta wulaƙanta shi domin ba ta san darajar shi a gun Allah ba, kamar yadda ya faru da ita. Dukkansu sun koma gidan su Dr. Abdul cikin farin ciki da nishaɗi. Da yake yau Talata, sun yanke shawarar ranar Juma'a za su tafi ƙauyen su Hindatu don zuwa gurin danginsu. Khadija, a je ƙauye lafiya. Juma'atu babbar rana. Yau ne tafiyar su Khadija ƙauye, dukkansu sun shirya har da Bilkisu za a tafi. Sai murna suke yi, su a dole za su je ƙauye. Mota uku suka yi sannan suka ɗauki hanyar Rano, ƙauyen Barkun. Sun yi tafiya mai ɗan nisa sannan suka shigo cikin garin. To fa, ba a nan gizo ke saƙar ba. Hindatu ta kasa gane kan layinsu ballantana gidan nasu. Sun yi yawo sosai ta ce nan ne, sai sun duba a ga ba nan ba ne. Ita kuma Hindatu kunya irin ta Fulani ya hana ta faɗin sunan mai gidan nata. Da yake mota ɗaya suka hau da Khadija, a nan ta yi ta dariya sannan ta fara magana. "Yaya Abdul, ni fa na san sunan mijin, na san mijinta fa. Tunda ita kunya take ji, bari na faɗa muku sunan shi Malam Saifullahi." Sannan ta tuntsire da dariya. Dukkansu dariya suka yi sannan Hindatu ta rankwashi Khadija. Ba su yi nisa ba suka hangi wata majalisar matasa. Suna zuwa wajen suka ja birki sannan dakta ya fito da sallamar shi. Su ma suka amsa sannan ya tambaye su ina ne gidan Malam Saifullahi. A nan take wani saurayi a cikinsu ya ce, "Ku biyo ni na kai ku gidan malam, gidan malaminmu ne." Ya wuce gaba ya yi, su kuma suna mota suna bin shi a baya. Sun zo daidai gidan ya nuna musu, su kuma yana ƙoƙarin tafiya. Ambasada ne ya ciro rafar naira goma goma na 2,000 ya danƙa wa matashi. Take ya faɗi ƙasa yana musu godiya. Tsaye suke a bakin ƙofar gidan, kowa na tunanin ta ina za su fara. Malam Ali ne ya ce matan su fara shiga kuma su yi masa sallama da malam ɗin. Da wannan shawarar suka shiga gidan. Sun shiga da sallama, babu kowa a tsakar gidan ballantana a amsa musu. Can sai ga wata tsohuwar mata ta fito daga wani ɗaki. "Maraba, baƙi muka yi ne? To sannunku da zuwa, maraba." Sun gaisa sannan suka tambayi matan gidan, da mamakinsu sai matar ta ce ai ita ce matar gidan. To a nan suka nemi sanin inda mai gidan nata yake. Shi ne ta shaida musu ba shi da lafiya, yana cikin ɗakin shi. Ta yi musu jagora zuwa ɗakin sannan ta ba su hanya suka shiga. Da sallamarsu suka shiga sannan suka nemi guri suka zauna. Hindatu ce ta fara magana, "Sannu malam, ya jikin naka? To Ubangiji ya baka lafiya ya kuma yaye maka." Tana kaiwa ƙarshe malam ya tashi a firgice sannan ya fara magana. "Muryar wa nake ji kamar Hinduna? Lallai wannan ko ba Hindatu ba ce, babu abin da ya raba muryarsu."
Sannan ya saki kuka, matar da ta rako su ce ta fara magana, haba malam, wace Hindatu? Ai Hindatu ta daɗe da barinka. Ai boka ya faɗa mana ni da yaya ya ce Hindatu ita da ‘'ya'yanta ba za su ƙara dawowa garin nan ba. Idan ka ga sun dawo to ɗaya daga cikinsu ne ya mutu. Kuma boka ya mana alƙawarin babu wanda zai mutu a cikinsu. Kuma mu muka yi mata asiri ta bar garin ita da yaranta. Sannan boka ya cire tunaninta ga duk makusancinta. Duk wani mai son ta babu mai sake tunaninta balle ya tambaye ta. Kai ma boka ya ce ba za ka taɓa tambayar su ba. Kuma idan muka sake suka dawo, a cikin biyu za mu zama ɗaya. Ko mu kurumce ko kuma mu makance. Tana kaiwa nan ta saki wata mahaukaciyar dariya, dukkansu da kallo suka bi ta. Lallai biri ya yi kama da mutum. Allah ne ya toni asirinsu har suka bayyana ƙullin da yake a ɗaure. Malam ne ya tashi a fusace, ai kuwa sai ya faɗi sumamme. Kansu suka yo da gudu, dakta ne ya ba shi taimakon gaggawa da yake yana tafiya da kayan aikin shi a cikin mota. Su Hassana kuwa kuka suke, su dai fatan su kar mahaifin nasu ya mutu. Sai a wannan lokacin suka fara gane kamannin baban nasu. An yi nasarar shawo kan Malam Saifullahi, yana farfaɗowa salati ta fara yi. Sannan ya tambayi ina Hindatu take. Hassana ce take magana da baban nata. Ka kwantar da hankalinka baba. Ga Umma a kusa da kai, ni ce Hassana, ga Usaina da kuma Zainab. Tana kaiwa nan ta fashe da kuka. Na ji kin gama faɗin sunayenku amma baki faɗa min inda Abubakar yake ba. Ina Abubakar? Ina yake? Ita ma kukan ta saki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.